Wato gidajen wajen guda 20 ne. To amma ba dole sai ka zaɓa yanzu ba. Amma ina so ka je ka zauna ka duba wanda ya yi maka. Idan ya yi maka sai ka faɗa mun, kawai sai a fara aiki.
Ba matsala, Daddy. Zan zauna in duba sosai, sannan kuma yanzu ma bari in fara, zan tashi in je gidan su Sumayya. In zauna ni da ita mai shawara, in nuna mata ta zaɓa mana wanda zai fi wanda ranta zai fi son shi.
Eh, to ka yi shawara mai kyau. Ka je ka same ta ku yi shawara ku zaɓi wanda ya yi muku, sai a gaya wa injiniya kawai a fara aiki.
Hello dan Audu, na gaya maka kar ka ƙara bugo man waya, kar ka ƙara buga man waya, ba ni ba kai dan Audu.
Rabe, Rabe, ka saurare ni mana Rabe.
Ba za a tsaya ba, na ce ba za a tsaya ba, me za ka faɗa min?
Rabe, ka yi min abin da na saka. Wallahi tallahi Rabe za ka yi da na sani. Rabe baka sani ba ne, kana ɗaya daga cikin mutanen da nake ɗagawa kafa a doron duniyan nan wallahi. Kada ka sake haƙuri na ya ƙare akan ka Rabe.
Ka jalla gafara nan kai ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Wajen Ummi ka zo ko?
Eh to, ka san ziyara, wajen ku na zo dai gaba ɗaya.
Haka ne, amma na yi mamakin ganin ka yau. Wataƙila ko Ummi ta ɓoye ma exactly abin da ke faruwa ko?
To, lafiya dai, wani abu ne ya faru?
Gaskiya ne, kada ka ji magana ta zo ma wani bawai. A taƙaice dai iyaye mun zauna tare da su kuma an yi sotin tsakanina da Ummi, babu wata matsala. In short, an sa mana rana ni da Ummi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Hajiya kuma ya kashe Haidar, Haidar ya mutu Hajiya.
Haidar ɗin? Me yasa? La ilaha illallah. Ummi! Ummi! Ummi!
Ummi? Me ya faru da Ummi kuma? Inna lillahi wa inna